Malam mai tambaya na farko tambaya yake a kayin maganan jan carbi bayan sallah. Yace shin malam, ya halatta mutum ya ja carbi 25 25 kamar da ya rubuta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu ta wannan kafa, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko, matsayin carbin. A cikin wannan shiri a shekarun da suka gabata, akwai lokacin da muka yi faɗaɗɗen jawabi akan lamarin carbi.
Jawabi ƙwarai.
Yanzu ba maimaita shi za mu yi ba.
Gaskiya ne.
Amma dai za mu faɗa wa masu sauraron mu cewa wannan lamari ya jima yana tayar da cece kuce tsakanin malamai.
Haka ne.
Wasu daga cikin malamai ba sa kyamatar carbi, ba sa ganin sa a matsayin wani abin da yake na Yahudawa ko Nasara.
Haka ne.
Ba sa ganin sa a matsayin abin da za a ce ƙirƙirarren abu ne da aka shigar da shi cikin musulmai.
A musulunci.
Suna ganin sa a matsayin kawai wato ala ce ko abu ne da za a yi amfani da shi wajen ƙirge wanda yake cikakke, wanda za a samu ƙarancin kuskure wajen yin adadin da ake so a yi. Wasu daga cikin malamai ko suna gani a'a, tun da yake wannan ƙirge na wani adadi na ibada da carbi ne ko wani abu makamancin carbi, Yahudawa ma suke ƙirge, Nasara ma an samu suna yi da irin wannan abun, sai suke ganin cewa wannan abun ba shi da wato asali a musulunci, abu ne wanda yake ƙirƙirarre, bai kamata musulmi su yi amfani da shi ba. Da ya ce matsala ce wacce take ta saɓani, kowa daga cikin kowane ɓangare ya yi ƙoƙarin ba wa abin da ya tafi a kai kariya. A wannan zamani za ka iya ɗauka cewa Allaknawi, ɗaya daga cikin malamai a yankin ƙasar Indiya ko malamin hadisi, da Malam Bukar Abdullah Abu Zaid, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar Saudi Arabia, kowa ya tafi akan ra'ayi wanda yake sun yi hannun riga.
Mabambanci.
Wannan na cewa mustahabbi ne, wancan na cewa bid'a ce.
Haka ne.
Kaga kusan ba abin da zai zamto a to shi yasa haka zaka ga sauran musulmai ma suke da zafi akan wannan abu.
Insha Allah. Haka ne.
Wallahu ta'ala alam, a iya tawa fahimtar, gwargwadon abin da na karanta na maganganun malamai da waɗannan malaman da ma wasu zantuka waɗanda ba nasu ba, ba na ganin carbi a matsayin wato bidi'a, a matsayin riƙe shi idan mutum ya riƙe shi ya kauce wa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a lokaci guda na fi gamsuwa, wallahu ta'ala a'lam, wallahu ta'ala a'lam, da cewa mutum ya yi amfani da yatsunsa a matsayin ƙirge shine abin da ya fi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yatsunsa yake ƙirge, a har ma ya zo cewa hunna mas'ulatin mustantaqatin, cewa za a sa su ba da shaida akan wanda yake ƙirge da su da nan gobe kiyama.
Gaskiya ne.
Kaga ai haka ya maka. Duk da yake cewa cikin abin da wasu suke kafa dalili da shi akan halaccin carbi, akwai hadisin da ba su inganta ba. Amma dai wannan hadisin shine hadisin da yake ɗan dama dama wanda zaka iya ɗauka cewa a riƙewa da yin amfani da hannunka a matsayin abin ƙirge a shine abin da ya fi. So tun da lamarin haka yake, kuma manyan malamai da aka san su da kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a da da yanzu, irin su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, baya ganin carbi a matsayin laifi, baya ganin sa a matsayin sabo, baya ganin sa a matsayin wani abin da ke kirkirarren abu, baya ganin sa a matsayin abin da musulmi za su yi watsi da shi.
Wasallam.
Hakan nan Malam Usaimin, ko a cikin ƙasar Saudi Arabia da ya rayu da wannan malami da na ce yana daga cikin malaman da suka yi tsanani akan lamarin carbi, shi ma baya tafiya akan abin da ya ɗauka, yana ganin sa wani abu ne wanda yake riƙe shi ba za a ce mutum ya yi laifi ba. Amma in ma mun ce riƙe carbi ba laifi ba ne ba, to fa akwai wasu abubuwan da ake yi.
Da carbi waɗanda ba su dace ba.
Haka.
Yanzu misali, kamar yadda wasu suke riƙe carbi a koda yaushe a matsayin cewa koda yaushe suna cikin zikiri. Za ka ga mutum kullum akwai carbi a hannunsa. To wannan kaga ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Wasu ma za ka iya tuhumar su da cewa kamar nau'i ne na barazana don gwada maka cewa shi na Allah ne.
Haka.
Yana magana da kai kuma yana ci gaba da jan carbi. Faɗa min wanda Allah ya bashi zuciya biyu, wanda yana wannan yana wancan.
Gaskiya.
Qur'ani da cewa yi ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala Allah. Allah bai taɓa sanya wa mutum zuciya biyu ba. In kana magana da wannan, to da shi kake magana. Ba zai yiwu kana magana da wannan kuma kana magana. Kuma ya za a yi ma kana tasbihi wa Allah, wanda kana tara hankalinka guri, ya kamata ka tara hankalinka guri guda ka fuskanci Allah, kuma kana magana da wani ko kana hira da wani.
Gaskiya.
Da yake nan. Na biyu kuma akwai abin da zai iya kai mutum zuwa gariya.
Tabbas.
Kamar yadda za ga wasu kullum suna naɗa shi a hannunsu. In za su gaisa da kai ma haka za su haɗa da carbin dan su gwada maka cewa su ba kullum cikin zikiri suke.
Gaskiya ne.
Wasu kuma suna wato yin amfani da carbin har ma su fita daga cikin yanayi na wato nutsuwa.
Haka.
Yadda za ga su zuba shi a kan wuyansu, mutum ga ya fito wani rakacaucau haka, bursunsu ne babu daɗin kallo. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa wani mutumi ya zo gurinsa shi da wasu za su karɓi musulunci. Manzon Allah sai ya gaisa da mutane guda biyu, ɗayan kuma aka ce masa ya je ya aski, sa'an nan ya dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaisa.
Ya gaisa da shi.
To yaya wasu za ka ga sun mai da waɗannan yanayi na wato fitowa wani haka a hargitse, wani ɗan dukuni ne a matsayin cewa wannan abun addini ne.
Gaskiya.
Ko kuma kai da kake rataye carbi a gaban motarka, kai kuma da wani dalili?
To.
Zikiri carbi yake shi ɗaya? Ko so kake ka faɗa mutane cewa kai kana zikiri? Ya kamata mutane su kowane abu mu ringa ajiye shi a gurbinsa. Saboda haka ba na ganin cewa carbi riƙe shi laifi ne, amma kuma gaskiya ina fahimtar cewa ana fa amfani da shi kuma a yi abin da suke ba haka ya kamata ba, wanda ana shiga wani tsarin wanda yake cewa zai iya kai mutum zuwa ga wato tallata abin da yake yi ko kuma wato ya kai shi zuwa gariya. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.